Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci wanda ni Omar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. Wato a yau ne a nan jami'a Abdou Moumouni Dioffo, wato ɗalibai, sabbin ɗalibai wanda wato za su shiga makarantun nan ta karatun shari'a da kuma wato kiwon lafiya, za su suka wato tarbi abokansu wato sababbi wanda kuma suka shigo. Yau ne aka tarbe su, an kuma yi gagarumin biki a nan wato jami'a. Ga dai ɗaya daga cikin su yanda yake kwatanta mu.
Makasudin shirya wanga taro na shugabannin na 'yan makaranta sababbi wanda suka zo. Wato kun sani ana cewa sabon ɗalibi in ya zo jami'a ana kwatanta masa abubuwa daban-daban wanda ba haka ba ne. Don shi yasa muka ce mu ba zan zuba ido ganuwa muna gani ba, ka aje mutum ya zo zai yi karatun shi, wasu su sa ya rage kuzari. Saboda shi yasa muka shirya wagga rana mu kwatanta musu me yake faruwa in ka zo cikin jami'a ta Abdou Moumouni, cikin fac des lettres, ya za a yi ka ci gaba da karatunka, ya za a yi ka huta kunya, wasu mataki ya kamata ka bi saboda ka cimma burinka. Shine muke nan muke ta kwatanta musu ɗaya bayan ɗaya. Kiran da gare ni bisa kan sabon ɗalibai da su yi la'akari da abin da yake faruwa, su riƙa aiki, abin da ba su sani ba su tambaye mu, mu tsahin ɗalibai, yaya ake yin waya kaza, ya ake kaza, saboda guri aka ce kai baƙo ne, baka iya sani yadda ake ciki. Hausawa suka tambayi, suka ce matambayi ba ɓata. Donc mu abin da muke kira gare su, su dage su yi karatu. Yau aka ce étudiant, ɗalibi na jami'a shine wanda zai su jagoranci Nijar mu. Don haka muna sa su hanya ta gari, insha Allah za mu ci gaba da kwatanta musu inda za a yi kowa ya cimma burin shi.
Ƙungiyar mata mai suna wato Groupement Sœurs Ibadur Rahman, wato su ne suke gudanar da wani wasanni da suka saba yi a kowace shekara. Bana ma wato sun shirya wannan wasannin, sun kuma wato tattara duk abubuwan da za su yi wato nau suka yi, kuma muka hira da su domin sanin irin burin da suke sawa a cikin wannan wasanni da kuma mi da mine ne wato suke so gwada ma mutane, kuma waɗannan mutane ne ma ake son su zo kallon wannan wasa. Amsa daga bakin ɗaya daga cikinsu.
Abu da yawa muke yi daban-daban wanda za ya kawo mana kuɗi. Mai wanda yake kawo mana kuɗi da yawa shine wannan rana wanda aka keɓe ta so guda a shekara ta maza, wannan mata da 'ya'yansu da jikokinsu da me maza dai ba sa zauwa, sai yara ƙanana daga shekara zuwa shekara 12, kal a huce dai 13, tsanani 13. Amma maza, iyayen namu, mazajen namu, yan uwanmu maza ko muna gayyatar su su zo buɗewa taron. In suka zo buɗewa taron, daga an ƙare buɗewa taro su muna sallama su wannan su tahi kenan, sai a bar mu da mu da yaran namu da jikokin namu, sai a nan za mu wuni. Mun kawo wani ɗan sketch sketch, wani ne ɗan tiyatar tiyatar ƙarami wanda za mu a kwatanta ma mutane me muke yi. To a wannan nan ana yin wa yake da suna kamar dai kwamɓalar za a ce ta karatu na a wannan musabaka da ake karatu na addini na wannan addinin Musulunci. Don karatun Alkur'ani mai tsarki ake yi. A ƙarshen wasa ana ba ma wanda suka samu sakamakonsu abin da suka samu. Akwai kuma wanda da ake yin kwamɓala ta dahuwar abinci. Wannan kwamɓalar da ake déjà hal an yi ta, yanzu ran musée sakamako kaɗai za a ba mutane wanda suka ci.
Wasanni kuma, wasanni iri-iri ke da kwai. Muhimmancin aikin da muke, muna yin aiki da yawa. A lokacin azumi ma muna wanne ne, muna yin Ramadan 1 million. Ramadan 1 million menene ne shi? Mu samu mu ba ma 1 million buɗe baki a lokacin azumi. To amma babban babban abu da aka san GSE da shi ko shine wannan rana ta musamman da muke keɓewa saboda mata da yara ƙanana. To bana kuma muna da wani abu ma special, ko da ke an ba mu autorisation a yi shi, shine ba da jini. Wanda ya ga yana iyawa ne, shi ma wata sadakatul jariya ce. Muna kira mata da 'ya'yansu da jikokinsu su zo wannan rana. Kai kuma mai gida, banda wannan ma da ka taimaka musu, in kana iyawa hallo ka ba da wata envelope ka ce kai ma, kai da baka zo ba ma ga naka nan, sadakatul jariya ce. Kanmu ne muke tara ma saboda gobe, wanda gobe in muna cikin kabarin mu ma wannan abu yana iske mu, ladan da ake abin da shi.
Haka, wato yau ne rana ta duniya ta wannan gungu na matasa wanda ake ce da shi Scout, wanda suke gudanar da aikin sa kai a kowane lokaci, wanda kuma wato yau ne aka keɓe ranar, yau ne suka biki ranar da aka keɓe musu ta duniya gabaki ɗaya domin wato nuna irin kuzari su da kuma wato aikin da suke yi a duniya. Ɗaya daga cikin su ko kuma mataimakin wato shugaba wannan ƙungiya ta Nijar ya yi mu ƙarin bayani bisa kan muhimmancin wannan rana a gare su.
Yau muna fêter journée du fondateur, journée internationale du scoutisme, ranar da ya kamata scout a duk duniya gaba ɗaya su san da ranar nan ne Baden-Powell anniversaire ɗin shi ne. Dan shi ne muka zaɓi 22 février na kowane shekara mu yi fêter journée internationale du scoutisme, journée internationale du scoutisme ou journée du fondateur. Da ko ina scout suna nan a duniya gaba ɗaya. Donc mu scout du Niger, wanga rana ana fêter shi tare da mu, tare da scout da gaban duniya, don mu gwada ƙoƙarinmu da muna nan ga kawo a bisa kan kwanciyar hankali, a bisa kan tarbiyyar matasa, a bisa kan ci gaban ƙasa. Donc mu matasa yau ana ce volontariat, ana ce bénévolat. Donc ƙungiyar scout volontariat ne da bénévolat da yana kawo ƙoƙarin shi bisa kan tarbiyyar matasa, bisa kan ƙoƙarin gina ƙasa. Donc wanga rana, rana babba ne da ko ina duniya scout gaba ɗaya suna fêter shi. Donc mu muna kawo ƙoƙarin mu don mu ci gaba da aiki akan ƙasanmu ya je gaba.
Shikenan, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Abin da malaman da suka motar muku da shi, ni Umar Riwo na rubuta na kuma karanto, nake ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. Huta lafiya, sai an jima. Mun gode.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.